من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum, ‘yan uwa musulmi, wanda muke tare da ku a nan da wanda za su saurare mu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya yi mu ‘yan Adam, wa laqad karramna bani Adam. Ya yi mu musulmi masu imani, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Ya girmama mu da samun bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muka zama kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Yanzu gashi mun fuskanci watan Ramadana. Allah ya sa mu shiga ciki lafiya. Allah ya sa mu yi azumi lafiya. Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Allah ya kiyaye mana ƙasarmu. Jama'a, a gyara zuciyoyi don a karɓi alherin Allah. Kamun na shiga fassara, muna kiran jama'an musulmi, duk abin da zai rikita tsakaninmu mu musulmi, don Allah mu kau da shi. Duk abin da zai ɓata mu ya haɗa mu faɗa, mu yi ta faɗin miyagun maganganu wa junanmu, don Allah mu kau da shi. Wannan wata ne na alheri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da mutum ya zage ka a cikin wannan wata, Annabi ya ce bai yarda ka rama ba. Falyaqul inni mru'un sa'im, falyaqul inni mru'un sa'im, falyaqul inni mru'un sa'im. Idan wani ya zage ka kana azumi, ka maimaita ce maka, ni dai mutum ne mai azumi, ni dai mutum ne mai azumi, ni ne mutum ne mai azumi. Abubuwa da suke faruwa cikin 'yan shekarun nan, lokaci ya yi a gane gaskiya inda take, a gane ƙarya inda take, don Allah a riƙe gaskiya a jefar da ƙarya. Kowace ma'aikata ka shiga, akwai manyan ma'aikata, akwai matsakaitan ma'aikata, akwai ƙananan ma'aikata. Kowane gwamnati haka ne, kowace kasuwanci haka ne, akwai manyan 'yan kasuwa, akwai matsakaita, akwai ƙanana. Har manoma ana ce manyan manoma, matsakaita da ƙanana. To shi dan menene a musuluncin ba za a yarda akwai haka ba? 'Yan gatanmu na Najeriya in sun yi rashin lafiya, Amerika ake kai su asibiti ko Ingila ko Jamus ko Jidda? Ba mu da likitoci ne a ƙasar nan? A'a, wai za a kai su inda aka fi sani, inda aka fi iyawa, inda ake da kayan aiki. To shi musulunci dan me za a nuna masa wulakanci? Kaga mutum bai yi karatu ba, ya soma karatun ne kaɗan, ya ce hukuncen sahabbai ba, sai ya hau zai yi tafsiri ko zai yi wa'azi, amma abin da zai zaga Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim Kaula, Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, wai waɗancan su ne ɓatattu masu ɓatarwa, amma ga shi yanzu shi ne mai shiryarwa. Amma bai haddace komi na addini ba, an koya masa larabci ne na zagi ya iya, wai da shi yake tafsiri, da shi yake wa'azi. Me yasa ba za mu kau da wannan ba, jama'a? Kwanan nan nake ji ina zaune wani irin masu kafirta musulmin nan, masu zagin waliyai, masu zagin zikiri ɗin nan, ina zaune wai yana wa'azi, ya ce wai abin da yasa suke kiran sauran musulmi kafirai, wai su suna da la ilaha illallah mai haƙori. Wai la ilaha illallah tana da haƙora, duk wanda bai same ta ba kafiri ne, da shi da fi da Fir'auna daidai ne. To yaushe za a bata a ta shiga cikin musulunci ana banna cikin wannan? Yaushe annabi ya taba cewa ya kawo ta la ilaha illallah mai haƙora? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Kaga musulmi yayi sallah ka ce masa kafiri, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Don Allah, dan annabi, a samu masu hankali su ja hankalin mutanen nan masu kafirta musulmi, masu rage jama'ar annabi suna ƙara jama'ar kafirai, masu zagin zikirin Allah, masu zagin waliyai, masu jawo gaba da Allah. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Masu zagin zikirin Allah shine dariƙa. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah don annabi, ko masu hankali waɗanda ba kwa cikin waɗancan, kuma ba kwa cikin masu ɗariƙa, su ɗan uwanmu ne kawai, wanda ba ku ɗora wa kanku komai ba. Allah bai ce dole a yi ɗariƙa ba, ya ce sai wanda ya ga dama. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, ya jawo hankali. Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna, ya jawo hankali. Wazkur isma rabbika bukratan wa asilan, ya jawo hankali. Amma da ƙarshe sai ya ce inna hadhihi tazkira, wa'azi fa nake muku, wa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa Allah Ubangijinsa. Bai ce dole kaman azumi kutiba alaikumus siyamu ba, bai ce dole kaman sallah kitabu mawquta ba, ce fa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Alqur'ani ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk iliminka, ko ka so ko ka ki, an fi ka ilimi. Amma kai ka dage ka ce ba wanda ya fi ka, ka fi kowa. Kar a bi kowa sallah kafiri ne sai kai kai kadai. Kar a ci yankan kowa sai kai kai kadai. Kar a ji maganan kowa kafiri ne sai kai kadai, don kana da la ilaha mai haƙora. Haba jama'a. Don Allah a sama mana zaman lafiya. Wato ina kiran waɗanda abun bai shafa ba, mutum bai sa kansa ɗariƙa ba, don Allah bai ce dole ba, faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Ko bai shiga wancan abin da bai sani ba, ni ma ban san shi ba, ya zama ba ruwansa da wannan ko bai shiga wannan ba. Don Allah irin waɗannan su taru su yi waɗancan wa'azi, su daina hargitsa mana al'umma, su hana mana zaman lafiya, su fusatar da Allah, Allah ya saukar da bala'i akan mutane. Da Allah ku musu magana. Ai kowa ya san wanda aka fi shi. Wasu mutane a cikin addinin sun kai farfesos, suna cikin bincike, waɗansu suna wajen doctors, waɗansu kuma sun yi nazire, firamare zuwa koleji, shi kenan nan suka tsaya, kuma sai a yi daidai. Don an ce a haɗa kai Na saman ne ya kamata mu jawo su su sauka wajen firamare, ko na firamare ne ya kamata mu tura su su kai wajen doctors, wajen professors? To don Allah, idan baka ɗariƙa, wani ya tambaye ka maganan ɗariƙa, ce ba na yi, ban santa ba, ba ta dame ni ba, ka je ka tambayi masu ita, shikenan. Don haka Allah ya ce a yi. Allah ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka sani ba, bai dame ka ba, kar ka sa kanka ciki. Haka ma annabi ya ce, min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum, duk abin da bai dame shi ba, kar sa kansa ciki. To ina ruwanka da ɗariƙar wani? Kai kan yaka mai kyau mana. Sai an je lahira ake buɗe tandan ibadunmu. Ibadun da muke yi a yanzu, tanda muka rubuta wa Allah, muna fatan ya karɓa, in muka buɗe mu samu mun ci. Amma sai a lahira fa. Ba mutumin duniyan da zai ce ni na zama ɗan aljanna, saboda Allah baya canja alkawari, ya ce mai imani mai kyakkyawan aiki ɗan aljanna ne, ni mai imani ne mai kyakkyawan aiki na zama ɗan aljanna. Duk duniya ba wanda ya sai faɗi haka. Kai dai kana nema, kana fata kuma Allah ya karɓa. To yaushe su suka buɗe tandan mu suka ga mun faɗi, suka buɗe tandan suka san sun ci, balle hana su bi musalla. Jama'a, don Allah a sama mana zaman lafiya a ƙasar mu, a sama mana zaman lafiya a ƙasar mu, a nuna wa mutanen da suke hargiza zaman lafiya, kafirta musulmi, zagin ɗariƙu, zagin wale, su bari, su damu da abin da ya dame su wanda za ta tambaye su a kabari. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mana Najeriyar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kada dukkan sharurruka, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, albarka Alqur'ani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka wannan wata mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji ya umurce mu in za mu karanta Qur'ani mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta Qur'ani ka fara ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, don kada shaitan ya shiga cikin karatunka ko ibadarka ya bata maka, ka kore shi don ka samu ka ibada mai kyau. In ka gama sannan ka ce bismillahir rahmanir rahim. Na fara wannan karatu da zan karanta, in karatu ne, in kuma sallah ce ko ibada ce, zan yi wannan ibada ko zan yi wannan karatu da sunan Allah, wato dogara da sunan Allah da neman albarkan sunan Allah, shine bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai komi mai kowa, Arrahmani, wanda rahamarsa ta yalwaci komai, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Arrahimi, wanda rahamarsa ta lahira ta keɓanci muminai, dun ya ce fasa aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Rahim kenan. Ubangiji na faɗa: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة خالصة يوم القيامة. Jin daɗin duniya kam na kowa da kowa ne, amma ba kawo shi don kowa da kowa, an kawo shi ne don muminai. Amma lahira kam su kadai, ba mai sa musu yatsa. Ar-Rahmani Ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu so mu karatun Fatiha kenan, wanda ita ce Fatihatul Kitabi, mabuɗin wannan littafi, shine Ummul Kitabi, shine a Ummul Qur'ani, da shi ake fara karatu. Duk Qur'anin gaba ɗayansa yana cikin bismillah wanda muka karanta yanzu ɗin nan, amma kuma sai aka kawo shi, aka yalwata shi, yayi faɗi cikin Fatiha. Duk Qur'ani yana cikin Fatiha. Sannan aka sake faɗaɗa shi a cikin surar Bakara. Duk Qur'ani yana ƙunshi a cikin surar Bakara. Ya ishe ka dai akwai ayoyin Makka, Ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa hu arrahmanur rahim, ayoyin farko ne. Kuma ya ishe ka a cikin su akwai wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, wanda ita ce ayar ƙarshe a cikin rayuwar manzon Allah. Wannan Fatiha wato ita ce surar da in baka karanta ta cikin sallah ba, babu sallah, sallah ta ɓaci. Akwai sunayen Allah guda biyar a cikin Fatiha. Da kace alhamdulillahi, Allahu sunan Allah ne wanda ya gama dukkan sunayen Allah da sifofinsa, domin suna ne na gwamnatin Allah, na zatin Allah. Duk kowace sifa ta Allah sai ta dawo cikin wannan suna, kowane suna na Allah sai ya dawo cikin wannan suna. Akwai Arrabu, wanda lokacin da kace Rabbil alamin, akwai Arrahman, akwai Arrahim, akwai Almalik. Wannan sunaye guda biyar to su ne suke riƙe da Qur'anin gaba ɗaya, kuma su ne suke riƙe da halitta gaba ɗaya, kuma su ne suke riƙe da komai da komai, waɗannan sunaye guda biyar. Saboda haka ne aka sa aka kasa Ƙur'anin kashi huɗu, kowane kashi ɗaya sai a sa masa alhamdunsa daban. Ga kashi na farko an sa masa alhamdulillahi rabbil alamin, wato Allahu, Allahu ɗin nan ka dinga jinsa kenan daga nan har kai kashi ɗaya daga cikin kashi hudun Alƙur'ani, wato daga nan har ƙarshen Suratul Ma'ida za ka ji sunan Allah da yawa, ko da ko ina za ka samu, duk ba suna mai yawa Ƙur'ani kamar Allahu, shine sunan da ya fi 300,000 da wani abu. Allah. To shi wannan suna da yake wa qaddimil ahamma fal aham, kullum ana gabatar da mafificin abu kamun mafi muhimmanci, kamun a kawo muhimmi. To ya fi damuwa da sunayen Allah da sifofin Allah da kirari wa Allah da sifofin annabawa da ayyukan annabawa da addinin gaba ɗaya. Saboda haka kake ji in mun gama wannan sura doguwa wadda take biyo ta ce alif lam mim Allahu, Allahu ɗin nan. To daga nan har Suratul An'ami abin da kake ta ji kenan. Idan ka zo Suratul An'ami to nan ma za ka samu alhamdulillahi na biyu, domin an yi kashi ɗaya daga cikin kashi huɗu kenan. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim. Nan kuma rabbu zai aiki. An dinga faɗin rabbu, an dinga faɗin rabbu, rabbu ɗin nan, ra'e kaukaban qala hadha rabbi, ra'e qamara bazigan qala hadha rabbi, shamsu bazigatan qala hadha rabbi, wa rabbu kulli rabb, komi zaka ji nan rabbu, saboda suna ne shi, sunan Allah shine suna mai yin komai. To rabbu kuma ya ke banci fito da abu mara ƙarfi ya mai da shi mai ƙarfi, fito da abu mai rauni ya mai da shi mai ƙarfi. Saboda haka cikin Suratul An'am in ka shiga zaka ji Ubangiji yana ambaton abubuwa, inna Allah faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy zalikum Allah fa anna tufakun faliqul isbahi wa ja'ilul layl ko menene huwa ansha jannatin ma'rushatin samaniyat azwajin min ad-da'ni. Komi ne yadda Allah ya fari abubuwa yake renon su, yake girmama su. In ka kai wannan kashi ya ƙare, za ka je rabin Alƙur'ani kenan. To ƙa'ida idan za a shiga kashi na biyu din, in an fara da alhamdu, to in za a shiga sai an samo wata kalma mai cewa mai ƙarasawa da sad, sai ka samu alif lam mim sad, to za ka shiga kashi na biyu kenan. To daga nan shi kuma ka dinga jin wannan suna na Allah ana tayi, ana tayi, ana tayi, har a kai a rabbu ɗin nan an yi tayi, sai an je surar abun nan, sura ƙarshen sura ta Isra, wato an je kusan tsakiya kenan. To daga nan Sai a ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, sai Ar-Rahman ya karɓa kenan, yayi tayi, yayi tayi, yayi tayi, shi kuma sai an je ƙarshen surar Lahazab za a shiga alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati, suratul Saba'i kenan. Daga nan kuma sai alhamdu na Fadiri na ƙarshe kenan. To haka abubuwan suke. Su wannan sunaye guda biyar, ɗaya shi ne yake tafiyar da numfashin dukkan abu mai rai, a nan tauhidi yake, akan imani yake. Shi kuma Rabbu shi ke tafiyar da dukkan ibadu, domin shi a nan ake samun sallah da sauran ibadu. Shi kuma Arrahmanu ya fi kula da tausayawa ɗan adam, saboda haka yake matsayin wurin zakka, Allahu wurin tauhidi, Rabbu wurin sallah, Rahmanu wurin zakka, Rahimu kuma wurin haji, Rahimu wurin azumi, domin azumi wani abu ne a ɓoye, a sai niyya, sai wanda ya san shi ya san yana yi, nan wurin azumi kenan. Sannan Maliku nan ne wurin hajji, don nan ne ake tube kowane basarake ya zama kamar talaka. Da aka ji masu kirari wa Allah zai labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, wal mulk, wal mulk. Haka suke tafiya. To komi dai a cikin wannan sunayen yake tafiya. Shine numfashi wajen Allahu, shan ruwa wajen Rabbu, shan nono wajen Arrahmanu, cin abinci mai ƙarfi wajen Arrahimu, cin nama wajen Almaliku ɗin nan, liman istada ilaihi sabila. Duk arkanul Islam a nan suke: tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. To alhamdulillah, za mu shiga karanta wannan Fatiha wanda musulmi yake ganawa da Ubangijinsa da wannan Fatiha. Alhamdulillah ɗin nan matsayi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don ba wanda yake da ikon fuskantar zatin Allah gaba da gaba ya bauta wa Allah sai shi. Ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursil rasulan fa yuhi bi iznihi ma yasha, innahu aliyyun hakim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne kadai yake da taƙiƙin faɗin alhamdulillah. Duk Qur'ani babu qulu alhamdulillah, a'a, sai dai qul alhamdulillah, qul alhamdulillah, qul alhamdulillah, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Shi Ubangiji ya umurce shi yadda zai gana da Allah da abin da zai roƙi Allah duka Allah ne ya shirya masa. Ya ce masa, da kai da al'ummarka ku ce alhamdulillahi. Duk godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, arrahmanir rahimi, mai yalwan baiwa, rahamarsa ta gama ko'ina da ko'ina, komi da komai, arrahimi, wanda kyautarsa ta keɓanci muminai. Kar ka yi tsammanin akwai maimayi tsakanin bismillahir rahmanir rahim da arrahmanir rahim na cikin Fatiha, a kowanne zaman kansa yake yi. In ka ga cikin wannan suran ma za ka ji an ce wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa hu arrahmanir rahim. Kowanne zaman kansa yake yi. Idan ka zo za ka yi sallah, za ka ɗaga hannunka ne gaba ɗaya guda biyu ka nuna wa Allah, Allah ka gani ni bawanka, da abin da na sani da abin da ban sani ba, da abin da nake so da abin da nake duk yau na jefar da su gaba ɗaya, na ce Allahu Akbar, na koma wajenka, na koma wajenka. A ka'idar mutum in an ce jefar da abin da yake hannunka, to sai an gaya maka in na jefar mai za a bani. To an baka Allah, ka jefar da komai, ka samu rabbil alamina, ka samu arrahmanir rahim, ka samu maliki yawmiddin, me ka rasa? Saboda haka In ka faɗi haka, sai a koya maka yadda za ka yi masa kirari, don ka riga ka zo wajensa, za ku gana kenan. Kai masa kirari, shine Rabbil Alamin, shine Ar-Rahmanir Rahim, shine Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin, Allah shine mamallaki, kullun shi sarki ne. Amma akwai waɗanda Allah ya ba su aron wannan suna na mulki, sarkin gari kaza, sarkin abu kaza, har Allah ma yakan maimaita a cikin Qur'aninsa cewa qalal maliku ituni bih. Yakan kira wani sarki, sarki ya ce kaza, sarki ya ce kaza. To ya yi takririn suna, akwai sarakuna kenan. To amma ran lahira, tashin kiyama, an tuɓe dukkan sarakunan duniya, ba a riga an naɗa sarakunan lahira ba. To wannan fili, domin in ka je lahira, wa iza ra'aita samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. To an rushe mulkin duniya, ba a naɗa mulkin lahira ba. To waye sarki kuma yau? Ko na gangan ɗin ma? Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Saboda haka ne ake masa kirari cewa shine sarki mamallakin komai da komai, kullum ko ina, lahu ma fis samawati wa fil ardi. Amma babu kaman ranar tashin kiyama, radda ba kowa mai wannan irin laƙabi sai mai sunan gaba ɗaya da kansa, Maliki yawmiddin. Ubangiji mamallakin ranar tashin kiyama, mamallaki kullum. In ka karanta da maliki daidai ne, in ka karanta da maliki daidai ne, duk ma'anansu yana komawa ɗaya. In ka zo nan, to fa ka zo, in ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya gode mini, hamidani abdi. Idan ka ce Arrahmanir Rahimi, sai Allah ya amsa maka ya ce asna alayya abdi, bawa na ya mini kirari. In ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ya amsa maka ya ce majjadani abdi, bawa na ya ga girma na. To yanzu kan faɗi abin da za ka faɗa. Sai ta abin da zan faɗa, ya Allah Ubangiji na, kamar yadda nace maka na jefar da komi sai kai, gaskiya ne, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Kuma wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimakonka. Domin Allah bai yi taimako din ba, ba za a yi ibadar ba, ba za a yi ma komi ba. Saboda haka iyyaka na'budu ya nuna cewa zahirin shari'a, wa iyyaka nasta'in ya nuna haƙiƙanin addini, don ba wani abun da yake motsi sai wanda Allah ya motsar, ba wanda yake kawaici sai wanda Allah ya kawaitar. Ya zama haƙiƙa kenan. Shari'a kuma iyyaka na'budu, ga ka kai bawa, ga Allah, kuma ga ibada kana yi masa, ka ganin zahiri kenan. Amma baɗini, wa iyyaka nasta'inu, ba mai motsi, ba mai komai ma, kullu shay'in halikun illa wajha. To da ka zo nan, sai Allah ce to shi kenan, yanzu kam na ji kirarinka, na ji duk abin da kake faɗa, to me kake so yanzu? Sai bawa ya gaya wa Allah, ai abin da nake nema ya Ubangiji, abin da ka bai wa manyan bayinka annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihin, abin da nake nema kenan. Domin Allah kana baiwa mulki wanda kake so da wanda baka so, kana ba dukiya wanda kake so da wanda baka so, kana ba ƴaƴa da mata wanda kake so da wanda baka so, kana ba da farin jini wanda kake so da wanda baka so, amma shiriya ta gaskiya sai wanda kake so kadai. To ni shiriyar nan nake nema ya Allah, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Abin da nake roƙo kenan, domin Allah iya ambaci annaba sai ka ji ya ce wa hadainahu ila siratin mustaqim, ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Wa'annan su ne bayina wanda na shiryar da su hanya madaidaiciya. To da aka ce ihdinas siratal mustaqima, to sai an yi bayani.
Domin mai wani mutum ya ɗauki doguwar hanya mai kwalta, idan ya je gaba sai ya tadda rami, gada ta faɗi. Lokacin da ka ɗauka kan siraɗan mustaqiman ne gata, amma sai ka je gaba sai ka tadda gada ta faɗi, wurin ya zama rami ga kogi. Ta kai inda kake so? To, sai ka ce Allah, hanya madaidaiciyar nan wanda za ta kai ga biyan buƙata fa, irin hanyar annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, wanda kace ulaika allazina an'ama Allahu alaihim min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Irin su nake so, wanda ka ba annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai ka sa su a cikin wannan hanyar. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Waɗanda kai musu ni'ima, annabawa kenan da siddiƙai da shuhada da salihai. To akwai wanda Allah ya yi musu ni'ima, ya faɗa mana a Qur'ani, sai ni'imar ta yanke. Shine an bi kwalta an tafi can gaba sai an tadda gada ta rushe din sai kogi. Ba ma son irin wannan ni'imar ya Allah. Mun ji kana gaya wa ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku bani Isra'ila wa Yahuda Nasara, ku tuna ni'imar da na yi muku wanda na fifita ku cikin dukkan dangin duniya. Babu dangin da aka sa musu annabawa kamar dangin bani Isra'ila. To da ƙarshe sai muka ji Allah yana cewa wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sun koma da fushin Allah, fishi ma kan fishi. To kaga da farko an musu ni'ima an gaya mana, da ƙarshe sai aka ce ai sun samu fushin Allah ne, an sakhida Allah alaihim wa fil azabi hum khalidun. Nasara kuma sai muka ji Allah na ce qad dallu min qablu wa dallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Wa'annan mutane masu cewa Allah su uku ne, haƙiƙa sun bata, bata mai yawa, kuma sun ɓadda mutane, mutane da yawa sun bar hanya. To waɗannan ƙarshen ni'imar su fishin Allah, Allah kiyaye. Su ne Yahudawa. Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada daghut ulaika sharrun makana. Saboda haka ko waɗanne Yahudawa sun ɓata, Allah yana fushi da su, amma abin da aka fi sanin su na lambar su, Allah ya yi fushi da su tare da sun ɓata ɗin. Kowane nasara wanda yake bai shiga addinin Annabi ba ya ɓata, kuma yana cikin fushin Allah tun da ba musulmi ba ne. Ghairil maghdubi alaihim, banda wanda aka yi fushi da su, wala dallin, banda waɗanda suka ɓata. Wannan shine ƙarshen wannan sura Fatihatul Kitabi, wanda Sayyidina Ali yake cewa law shi'tu la awqartu 70 ba'iran min tafsiril Fatiha. Da na ga dama na fassara Fatiha, sai na yi littattafan da za su zama kayan nauyin raƙumi 70. Saboda haka ilimi na Alƙur'ani baya da iyaka, baya ƙarewa, kowa sai gwargwadon wanda abin da Allah ya bashi. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mithlihi madada. Ubangiji yana cewa da za a tura tekun Pacific a tawada da sauran koguna guda shida su zama sab'atu abhurin, kogi bakwai, a ɗura su a tawada, duk abin da aka samu a duniya mai da shi alƙalami, a ce za a rubuta kalmomin Allah, sai ruwan tawadar ya ƙare, alƙalman su ƙare, kalmomin ba su ƙare ba. Saboda haka babu kirarin cewa mutum ya ƙure ilimi. Duk wanda bai faɗi abin da ya faɗa ba jahili ne ko kafiri ne, babu wannan a musulunci. In an fi ka, ka san an fi ka, to ka bi wanda ya fi ka in kana buƙata, in baka buƙata kai shiru banda zagi.
Waɗansu mutane a zamanin Sayyidina Ali, sai wani ya zo gabansa ya ce masa, "Ya amiral muminina, muna raɗanka." Ya ce, "Me kuke faɗa?" Ce, "Abin da muke faɗa, zamanin Annabi ana zaune lafiya, komi na tafiya daidai. Zamanin Sayyidina Abubakar ana zaune lafiya, komi na tafiya daidai. Zamanin Sayyidina Umaru ana zaune lafiya, komi na tafiya daidai. Zamanin Sayyidina Usmanu haka rabi, komi na tafiya daidai. Amma zamanin ka rigingimu sun yi yawa, yaƙin basasa ya yi yawa, tawaye ya yi yawa, an kasa zaman lafiya." Ya ce, "Gaskiyarku, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki da wahayi ne daga Allah. In abin ya kama na shawara, irinmu yake nema, muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Zamanin Abubakar yana aiki da Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In abin ya kama na shawara, irinmu yake kira ya shawara da mu, muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Zamanin Usmanu haka. To zamani na irin ka na samu, ba ku da ilimi, ba ku da tsoron Allah, ba ku yi shiru ba, ina za a zauna lafiya?" Yace, "Law sakata man la ya'lamu lartafa al-khilaf." Sayyidina Ali ya ce, duk inda kaga ana jayayya ta ki karewa, to wanda bai sani ba ne ya dage a gaban wanda ya sani ya sani. Wanda bai sani ba ne ya dage ce ya sani, amma bai sani ba, ya dage ya ki shiru ya ce ya sani. To irin haka shi ke hana jayayya ta yanke. Amma da an bar kowa akan abin da ya sani, da an zauna lafiya. Yanzu ministrori da ake da su a kowace ƙasa, akwai ministry na 'yan sanda da masu shari'a, akwai ministry na doktoci, akwai ministry na security. Misali, sai aka ba security labari, duk wanda ka gani da kafa ɗaya, waɗansu mutane ne suke kai cikin ɗaki su yanke kafar. Haka ne? Eh. To, ko za ku nuna mana inda abin yake faruwa? Sai suka nuna musu asibiti. Sai aka dace an tabbatar da za a yanke kafar wani. Security suka tabbatar a nan abin da ake yi kenan. Maza sai suka ruga, da yake su ba sa kamu, suka ruga wajen 'yan sanda, ga waɗansu wuri an shiga ɗaki za a yanke kafar wani bawan Allah. Sai 'yan sanda suka zo, me ake a ɗakin nan? Ce, a ai likita ne yake aiki. Kai, a buɗe, ka likita ne yake aiki, kai mun ca buɗe. Suka buge ƙofa sai suka tadda gashi an yanke kafa. Da Allah, wannan likita a wurin security da 'yan sanda da alƙali bai yi laifi ba? Sai aka ɗauki kafa, aka ɗauki marar lafiya sai wajen 'yan sanda, maza maza da tafi wajen alƙali. Aka je wajen alƙali, ga jini na zuba, ga guntun kafa. Menene ya faru? Wannan ne yanke kafar wannan. Me ya maka yanke kafar? Ni likita ne. Me likita? Me likita ya taɓa yanke maka kafa? Me likita? Kamun ba a je wani wuri wannan ya mutu, domin jini zai ta zuba har ya mutu. Me ya kawo wannan? Rashin iya aiki. To da kowa ya kama bakin aikin da an zauna lafiya. Shi abin da 'yan sanda suka faɗa da abin da alƙali faɗa fa gaskiya ne. Shi wannan mutum ya taɓa yanke kafar likita? To me yasa likita zai yanke masa kafa in dai a shari'a ne? A'a, ai saboda ilimi ne. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wanda ya san abu ya yi daidai da wanda bai sani ba? Likita ya duba ya ga in ba a yanke kafar nan ba zai mutu, amma in an yanke kafar ya warke, zai ta aihuwarsa har gurgudun shekaru. Wanda bai sani ba ya san haka? To haka abubuwan suke tafiya kullum. Idan wanda bai san abu ba ya sa baki cikin abu, to abu ya lalace. Don Allah a yi mutane magana, kowa ya tsaya akan abin da ya sani, kar ya shiga na wani, ba ruwanka. To za mu shiga Fatiha, za mu shiga Bakara yanzu. Bakara sura mai aya 100 da tama'am.
Da 288, 285, 285 a wata ƙira'a. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Wannan haruffa alif da lam da mim, babban fassara su mafi bayyana shine Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Waɗansu ce abin da yasa ake sa wannan haruffa don a jawo hankalin Larabawa. In an karanta musu Larabci suna ji, sai su yi ta surutu, kar ku yadda ku ji, in kun ji za ku bata, ku yi ta surutu, ku yi ta surutu, ku yi ta surutu, in kuna jin magana za ku bata. Walghaw fihi la'allakum taghlibun. To ana yi ana ce aka kawo irin wannan haruffa, dole sai su ce, "Yau ko an kawo wani abu daban, wannan ba Larabci ba ne, me alif, me lam, me mim?" Sai su samu daman sauraron kitabu din. Duk inda aka faɗi wannan haruffa za a faɗi maganar kitabu, sai a saurari littafin. Wani ja'a an nuna wa Larabawan ne ga haruffan da aka haɗa aka rubuta Qur'ani, ko kuma za ku haɗa ku yi Larabci mai kyau irin na Qur'ani da irin waɗannan haruffa. To kowa ya faɗi abin da ya faɗa. A isharori, alif ishara ne ga sunan Allah makaɗaici, lam ishara ne ga ƙarshen sunan Jibrilu, mim ishara ne ga farkon sunan Muhammadu. Mai tambaya zai ce, me yasa ba ce tun da yake haka ne ba a ce alif mim alif jim mim, tun da Jibrilu farkon sunansa jinni? Da a ai Jibrilu ba a sa shi tsakanin Allah da annabi sai ranar aiki. Wanda ya zo Magaryar Tukewa ya tsaya ya zauna a wurin, ka wuce mana, ta in na wuce nan na sabi Allah. Kuma minna illa lahu maqamun ma'lum. Annabi ya tafi har inda ba komi, ba kowa, ba sama, ba ƙasa, ba komi, ba kowa, sai Allah shi kadai. Ko bayan Allah ya ce, wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. A wajen lissafin annaba tarihinsu da aka zo wajen ambaton annabawa da mu'jizojinsu, sai aka ce, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan Qur'ani Jibril ne aka aiko da shi, ya zo ya saukar maka da shi a cikin zuciyarka, kai maganar Larabci da shi. Amma ayar gaba sai ta ce, wannan Alqur'ani wallahi na rantse da zati na, in ji mai saukar da Qur'ani, wallahi kana karɓar Qur'anin nan gaba da gaba ne wajen Allah. Saboda haka Jibrilu bai shiga tsakanin Allah da Annabi sai ranar aiki, a kira shi ya zo ya yi aiki ya gama ya koma inda ya saba zama. Amma sai a shigar da sunansa ƙarshen sunansa, alif lam mim. To sai a ce zalikal kitabu la raiba fi. Wannan littafin nan da babu shakka gare shi, shine wanda Allah ya aiko Jibrilu da shi zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka cikin wannan Alqur'ani. To ba shakka gaskiya ne cikin Alqur'ani. In ka ce to me yasa muka ga kafirai sun kafirce amma ba shakka a ciki? A ce a to in makaho yana yawo da rana, in bai ga rana ba laifin rana ne ko laifin idonsa? Zai hana Qur'ani la raiba fi? Shi Qur'ani ya ce la raiba fi, hudan lil muttaqina, hudan lin nasi, hudan wa rahmatan lil muhsinina. Duk akwai Qur'ani. Wannan littafi babu shakka a cikinsa, daga Allah yake. Hudan ya zo ne ya zama shiriya lil muttaqina, ga masu tsoron Allah wanda suke shirye, Duk lokacin da Allah ya yi magana sun yarda, domin tun da ba karanta shi ba tukuna, ba san su wane ne muttaquna din ba, sai an karanta waɗanda suka yarda da shi sai su zama muttaqun, wanda ba su yarda da shi ba kuma su zama mujrimun ko kafirun ko zalimun. Hudan lil muttaqin.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Su wane ne almuttaqun? Almuttaqun su masu tsoron Allah kenan. Tsoron Allah iri uku ne kamar yadda zai zo nan gaba. Akwai tsoron Allah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Waɗanda suka ji tsoron Allah suka bar bautan dodo, su ne tsoron Allah na farko kenan, sun rabu da shirkun jaliyun. Kuma in an koma sama a maƙamul iman, nan maƙamul Islami kenan, ya koma sama maƙamul imani, shi ma akwai takwa a wurin. Shine qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Ka kai matsayin da ba za ka haɗa Allah da kowa ba. Matsayin farko, ba za ka haɗa wa Allah da dodanni ba. To nan ka zo musulmi kenan. In kana so ka zama mumini kuma, sai ka kai matsayin da ba za ka haɗa wa Allah kowa ba. Nan ba maganar dodo ake yi ba, don musulmi bai san dodo ba shi da shi. Nan idan ka samu wani mutum mai gidanka ko basarake ko mai kuɗi yana maka amfani, kai yaronsa ne. To in ya sa ka saɓon Allah kai don ya ji daɗi, sai ka yi masa abin da yake so. Ko kuma za ka yi sallah, ce kai kaɗai ne musulmi, ka fi mu sallah ne? Ya haɗa ka sallah saboda bukatarsa. Kana so ka wasu ibadu, ransa zai ɓaci, sai ka daina yi. Kana musulmi, in ka yi saɓon Allah don wani ya ji daɗi, in ka bar bautan Allah don wani ya ji daɗi, ka yi dodo, amma dodon mutum, ba dodon arna ba. Ahadan aka ce, wala taqumu ala ahadan, ba andadan aka ce ba. To wannan shine shirkun khafiyun na farko, shirkun jaliyun, wannan shirkun khafiyun. Idan kuma kana nan kana so ka ci gaba ka kai maqamul ihsani, to zaka ji Allah yana ce maka wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Ku bauta Allah, kar ku haɗa masa komi, komi ba, ba wai kowa ba, balle dodo, komi. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukm. Komi. Anan shine mai ahalar yake gaya mana tun muna yara, idza ataita ila salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka allazi tusalli li wajhihi. Yace idan ka zo za ka yi sallah, to ka rabu da duniya da abin da yake cikin duniya, ka fuskanci Allah wanda kake masa sallah ɗin nan. To wai na ji ka rabu da duniya, ka bar ofis ka kulle ka zo sallah, ka bar kasuwa ka kulle ka zo sallah, ka bar kiwo, ka bar aiki, duk ka zo ka yi sallah, ai kaga ka rabu da duniya. To yaushe za ka rabu da abin da yake cikin duniya, kamar yadda malam ya ce, wa ma fiha, ya ce kai ma kana ciki, masallaci na ciki, filin da kai sallah yana cikin duniya. Yaushe za ka rabu? Yaushe za ka rabu da su? Sai ka kai wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, kullu shay'in halikun illa wajha. Idan ka kai wannan matsayi, sai abin ya zame maka yadda Shehu mu yake cewa, Shehu Ibrahim ya ce ina son arifai su riƙa duban talabijin, domin nan ne za su gane wujudan wa adaman fi anin wahid.
Ga akwai amma babu a lokaci ɗaya. Ga akwai amma babu a lokaci ɗaya. Shine wujudan adaman. Yanzu ina kana cikin ɗakinka, akwai kujeru, akwai talabijin, akwai abubuwa iri iri iri, kai kaɗai cikin ɗakin. Idan wani ya ce kai kaɗai ne, ya za ka ce? Ni kaɗai ne. Wannan abubuwa mutane ai ba komai ba ne su. To dukkan halitta gabaki ɗaya matsayinta a wurin arifai kamar kai ne ka ji yunwa ka rasa wanda zai sayar maka da abinci ko wanda zai baka sadaka ko wanda zai tafi yunwa ta dame ka rasa yadda za ka yi, sai ta ka dangana. Ka zo za a kwanta a gadonka, sai ka buɗe talabijin, sai kai sa'a gashi nan ana tallan magi, ga shinkafa da mai da nama washa washa ana ɗiba. Kuma a cikin ɗakinka. Ya za ka yi da yunwa kuma ga shinkafa a ɗakinka, shinkafa da mai da nama a ɗakinka? Sai ka ci kenan ko? Za ka ci? Me yasa? Babu. To me yasa ko na gani akwai? Gashe babu ne, babu shine asali, akwai din ɗari'i ne. Kullu shay'in halikun illa wajha. Ba yadda za ka ga shinkafar ba. In ka fasa gilashin talabijin din ba za ka samu shinkafar ba. In ka fasa talabijin ta baya ba za ka samu shinkafar ba. To tana ina kenan? Babu. Kullu shay'in halikun illa. To shine matsayin wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Shine shirkun akhfa min dabibin namla. Muttaqina kenan. Su wane ne muttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne wanda suka yi imani da abin da yake fake. Na farko zatin Allah, da annabcin annabawa, da labaran lahira, da maganganun waliyai, duk waɗannan gaibu ne. Wanda suka yi imani da wannan gaibu suka yarda, kamar sun tabbata ga yadda sahabbai suke na Ali suke cewa, wallahi lahira ko ta zo ba za ta ƙara min ilimi ba. Tunda yadda aka faɗa ni na yarda ko ta zo ba wani ilimi na da zai ƙaru. Yaƙini kenan. Alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda suka yi imani duk abin da Allah ya faɗa na gaibu. Shi gaibu abin da ya ɓuya gare ka baka gan shi ba, shine ake kiransa gaibu. Dangane da Allah, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Ba abin da yake ɓuya wa Allah ko a sama ko a ƙasa.
Alhamdulillah.
Lokaci yayi? Yayi? To Allah zai yi gari da baka. To Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu. Allah ya ji iyayenmu. Iyayen iyayenmu. Malamanmu. Malaman malamanmu.